A halin yanzu hukumomi a ƙasar Amurka tare da ba'ari daga 'yan jarida sun yi wa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ca akan ya ba da hujjoji akan dalilin da ya sanya ya ba da umarnin kai hare-hare, wani ƙarin sabon jerin hare-hare akan jiragen ƙasar Venezuela. A cikin ranar 2 ga watan Satumba nan da muke ciki ne ƙasar Amurka ta ƙaddamar da harin da na farko akan wani jirgin ruwa na ƙasar Venezuela, wanda ƙasar ta Amurka ta zargi jirgin da safarar miyagun ƙwayoyi. Akalla mutane 11 aka kashe a cikin wannan hari na jirgin ruwa, yayin da ƙasar Amurka ta ayyana cewa jirgin yana da alaƙa da manyan dilolin miyagun ƙwayoyin nan wanda ake kiran sunansu da Tren de Aragua. An saka bidiyon jirgin lokacin da yake tarwatsewa tare da ci da wuta yana ƙonewa a sararin saman ruwa, yayin da ƙasar Amurka ta ayyana cewa miyagun laifuka suna da illa ga ci gaban tsaron ƙasa. Harin ƙasar Amurka na biyu, 15 ga wata, wato shekaran jiya, ƙasar Amurka ta sake ƙaddamar da wani hari ta hanyar amfani da jirgi ta saman iska, yayin da ta hari jirgin ruwan ƙasar ta Venezuela, wanda ta ayyana jirgin shi ma ya kasance na safarar ƙwayoyi ne, tare da tabbatar da kisan aƙalla mutum uku, yayin da ƙasar Amurka ta ayyana cewa wannan jirgi yana cikin ya wuce, ma'ana jirgin yana kan tekun duniya, ma'ana ya wuce tekun ƙasar Venezuela, ya shiga sashen wata teku wadda ba ta Venezuela ba, ma'ana international waters. Sannan kuma ƙasar ta Amurka ta ce wannan jirgi yana da alaƙa da safarar miyagun ƙwayoyi irin su cocaine da kuma fentanyl. Sai kuma hari na uku, wanda shugaban ƙasar ta Venezuela ya ayyana cewa wannan jirgi da aka hara a matsayin hari na uku ya kasance jirgi ne da yake safarar miyagun ƙwayoyi da ƙasashe zuwa ƙasar ta Venezuela, yayin da a yayin wannan hari na uku har zuwa wannan lokaci ba a bayyana adadin waɗanda suka mutu a cikin harin ba. A cikin wasu bayanai da kafar watsa labarai ta Reuters ta rawaito, ƙasar Venezuela ta ƙaryata wannan rahoto da gwamnatin ƙasar Amurka. Ta ce hari na farko wanda ƙasar Amurka ta ce ta kashe waɗanda ke da alaƙa da dilolin miyagun ƙwayoyin ƙungiyar Tren de Aragua, ta tabbatar da cewa wannan jirgi ba shi da alaƙa da mutanen da ke cikin wannan ƙungiya. Gwamnatin ƙasar ta Venezuela ta ƙaryata rahoton bidiyon da ƙasar ta Amurka ta wallafa, inda ta ayyana cewa bidiyon da ƙasar Amurka ta wallafa jirgi yana ci da wuta, bidiyon ya kasance bidiyo ne na ƙarya ko kuma an yi amfani ne da fasahar AI, wato artificial intelligence, gurin ƙirƙirar bidiyon. Shugaban ƙasar ta Venezuela ya kwatanta waɗannan hare-haren na ƙasar Amurka a matsayin kawo harin yaƙi ko kuma yunƙurin kifar da gwamnati domin canza alƙiblar kafuwar sabuwar gwamnati a ƙasar ta Venezuela. Tambayoyin da ake ci gaba dai a sassan duniya a halin yanzu, har ka wannan lokaci gwamnatin ƙasar ta Amurka bata bayyana waɗansu hujjoji wanda ke da alaƙa da cewa jiragen da ƙasar Amurka ta ba da umarnin farmaka har karo uku a yankin ƙasar ta Venezuela ba. Babu wata alaƙa da ke haɗa cewa ƙasa jiragen ana amfani da su ne gurin safarar miyagun ƙwayoyi, ko kuma jiragen sun kasance suna da alaƙa da fitacciyar ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasar, wato Tren de Aragua. To sai dai wasu daga cikin masu wallafa tambayoyi sun ayyana cewa shin irin wannan yunkuri tare da amfani da ƙarfin soji a tsakanin ƙasa da ƙasa, shin yana da alaƙa ko kuma hurumi a shari'a, ko kuma ya kasance ƙalubalantar take doka ne? Zan yi ƙoƙari domin jin masaniya daga ɓangarorin doka domin tabbatar da hare-haren da ƙasar Amurka ke kaiwa a yankunan ƙasar ta Venezuela sun dace da abin da aka ayyana da dokar ƙasa da ƙasa, ko kuma sun kasance suna ƙalubalantar yanayin tsaron ƙasa tare kuma da take dokar demokuraɗiyya akan ƙasa mai cikakken iko. Mu haɗu da ku a cikin bidiyo na nan gaba kaɗan.